Masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya, wanda ke zuwa maka tsaye ganin gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke karanto muku wato kanin labarai na wato jaridu da aka suka wallafa a wannan safiya. Inda a yanzu kuwa za mu shiga zagaye na kusa da na ƙarshe, wato tattaunawa da bako, inda zai mana fashin baki akan wasu muhimman labarai da suka ja hankali a wannan safiya. Inda yau shirin ya karɓi bakoncin wato Honorable wato Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, muna yi maka barka da zuwa.
Barka da
To, barka da wannan lokaci. To, alhamdulillahi. A bari mu fara da batun wato cika shekara ɗaya shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda tuni yana jihar Lagos, wanda zai kaddamar da su ayyuka wanda za su haka din zai zama cikar shekara wato a ɗaya kenan a karagar mulki, tare da kuma kaddamar da wato titin nan na wato da ya taso daga Kalaba zuwa jihar Lagos, wanda ya laƙume wato zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 15, da kuma alkawarin da ya yi na biyan waɗanda duk wasu abin da ya shafi wato hanyar ya shafe su, wanda za a biya su wato diyya kenan da dai makamantansu. Me za ka iya cewa kan shekara ɗaya ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda tuni aka fara addu'o'i da kuma wato shirye-shiryen wato cika wannan shekara ɗin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sai mu ce mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci. Za mu ga, in Allah ya so, za mu ga cika shekaransa ɗaya, tunda kwana 2 kaɗai ya rage ya cika shekara ɗaya. Abun farin ciki shine an samu wasu ɗan sauye-sauye, kuma an ɗan samu ci gaba a wasu ɓangare, wasu ɓangare kuma ba a samu ci gaba ba kwata-kwata, amma an ɗan samu ci gaba a wasu ɓangare. Tun hawansa yanzu mutane da ke Allah ya zaman su a Kano da Kaduna suna iya bin hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano ba tare da an samu wani matsala ba, ko hanyar mota ko jirgin ƙasa. An samu wannan, ba shakka an yi nasara a wannan. Na biyu, manufofinsa na tattalin arziki yana da kyau, amma bai dace da mu 'yan Afirka ba da halin da muke ciki a yanzu. Idan ka ce za ka yi ta sa haraji, ba mu tashi da wannan ba, ba mu saba da shi ba, mun ginu ne kawai akan harkar mai da sauransu. To, tun da ya zo yana maganan wannan haraji da ƙara haraji akan kaza, yanzu wutan lantarki in ya shiga karkara ma ba talakan da zai iya amfani da wannan wutan saboda tsada. Wannan policy nasa yana da kyau, amma ba a yanzu ba, saboda mutane na cikin talauci da akuba da wasu abu, bai kamata a kawo musu wannan ba. Ci gaba kuma da aka samu ta ɓangaren sa shine za mu ce a dinda demokradiyyar, ko ce mulkin farar hulan, ya yi wannan nisan kwana, a ci gaba ne babba, kuma mutane na iya faɗan albarkacin bakinsu ba tare da tsangwama ko cin musu mutunci ba. Kuma ba yadda za ka yi ka yanke hukunci mutum mai shekara 4 ka bai je ko ina ba, ka ce a shekara ɗaya bai yi komai ba. Sai ka yanzu an dubi gaman ludayinsa, wanda zai iya ne ko wanda ba zai iya ba. Amma ba shakka ya jajirge, akwai wasu daga cikin ministocinsa ba tare da kama suna ba, ya kamata ya yi waje da su, ma'ana ya kore su ma, domin ba su da amfani kuma ba sa rarrashin talaka. In suka tashi abu za su yi shi ne kawai kai tsaye. Misali zan yi da ministan wutan lantarki, da aka ce ga tsadan wutan lantarki, sai yana behavior kamar kamfaninsa ne, kuma dole abin da ya ga dama ya yi. Bai ɗauka cewa wannan abin na 'yan Najeriya ba ne gaba ɗaya. Na biyu, inda ya kuskure da yawa shine mutanen da ya san su a Lagos kawai ya ɗiba ya babba su mukamai. Na dawo ɓangaren kurakurensa kenan. Wanda ya ba su mukamai wanda daga jihar Lagos, ya duba kaman su ne komai. Ya ɗauki hanyar harkan economic ɗin gaba ɗaya, wayanda suka yi kwamishina da mai a ƙarƙashinsa su ne ya ba su, daga CBN governor zuwa ministan kuɗi zuwa ministan tattalin arziki, duk ya ɗauka ya ba su.
A halin masana tattalin arziki suna kokawa cewa wannan abu bai yi ba. A Lagos ba Najeriya ba ne, kuma sukan zo da behavior irin nasu na ganin kamar a jiha suke, ba su ɗauka cewa wannan gwamnati ce ta tarayya ba. Ya yi kuskure a wannan waɗannan ɓangaren. Ka duba mutanen da suka kamata, 'yan ƙasa da suka kamata, wanda za su suka san komai za su iya yi. A kowane ɓangare na ƙasar nan akwai irin waɗannan mutane. Ya wannan gurin ya yi kuskure, kuma idan mutum ya yi kuskure, gyara masa ake, ba Allah tsine ake yi ba. A kuskure daban, ganganci daban. Inda ganganci yayi, za mu ce ya yi ganganci. To wannan kuskure ne, kuma inda mutum ya yi kuskure ana masa uzuri. Idan aka masa uzuri, sai a kirawo hankalinsa domin ya gane cewa fa ya yi kuskure. Najeriya nan ba na mutanen Lagos ba ne kawai. A maganar tattalin arziki ya wuci kai wanda ya yi kwamishina a tattalin arziki. Ka ɗauki ƙasan nan, ba yi da abokanai a arewa, ba yi da abokanai a Inyamurai, ba yi da abokanai a South South. Ya ɗauka kawai iya abin da ya sani shine shi yasa da aka ga abubuwan yana tafiya kwan baya. Amma shi manajan babban bankin tarayya na ƙasa, wanda ake kira Central Bank Governor, polisinsa yana da kyau. Idan da aka bi policyn a hankali, ai kaga gyaran da yake a CBN, in aka bi policyn a hankali, 'yan Najeriya za su zo su ji daɗi sosai akan wannan al'amura.
Na'am. Baya ga wannan, mu kalli turka-turka da yake faruwa tsakanin wato gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi, wanda tuni gwamnatin tarayya ta je ta maka su, ta maka gwamnonin jihohi din dangane da batun wato ƙananan hukumomi, wanda dole ne a ba su cin gashin kansu, wanda tuni ita kotu da ta aka maka su sun sanya ran 31, ran 30 ga wata domin jin wato a fara sauraron wannan kara. Me za ka iya cewa dangane da zargin da ake wa gwamnoni cewar sun shaƙe wato aljihun ƙananan hukumomi, balma kuɗaɗen ƙananan hukumomi ne suke amfani da su?
To ai wannan shawaran da shi shugaban ƙasa ya yi, wannan abu ne mai kyau. Bayan haka ma, idan har ba za mu yi gaggawa kotu ba, idan har ta yanke hukuncin cewa haramun ne, to duk gwamnan da ya taɓa yi ya yi kantoma ma, a kawo shi a hukunta shi bisa doka, domin haramun ne. Tsarin mulkin musashi ne a tsarin mulki mai kyau ya ce ƙananan hukumomi su zama zababbu, gwamna su zama zababbu, shugaban ƙasa ya zama zababbe, executive arm of government kenan, tukunya uku. To kuma sai gwamnoni suka samu dama. Akwai jihar da tun daga 1999 da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi ba sake yi ba. Idan har Supreme Court ta yanke hukunci, to a kama duk gwamnan da ya yi kantoma, ya taɓa yin kantoma ba tare da zaɓe ba, ko kuma ya zo kawai bai bari aka yi zaɓen ba, a hukunta shi bisa doka. Na biyu, wannan takurawa ƙananan hukumomi shi ya haifar da Turji, shi ya haifar da su 'yan ta'adda daban-daban, domin shugaban ƙaramar hukuma yakan iya ba da aikin da mutane, wallahi inda da ƙaramar hukuma tana aiki, wani ma ba zai san headquarter jihansu ba. Za a samu abubuwa da yawa. Lokacin da mu muka tashi muka san ƙaramar hukuma tana aiki, mun san cewa ciyaman babban mutum ne, amma yanzu ciyaman ya zama ba komai ba ne, kansila babban mutum ne. Idan aka dawo da shi kuma a tabbata an dawo da shi an basu, domin in aka dawo da shi yanzu zaka ga za a dinga zaɓen ƙananan hukumomi masu kyau. A haka shine muke ta kiraye kiraye kada a yadda a bawa gwamnoni 'yan sandan kansu. Kaga fa ƙananan hukumomi ne da aka ce su za su yi zaɓen. Idan gwamna yana jam'iyya A, gaba ɗaya da kansila da ciyaman gaba ɗaya za a sanar da sun ci zaɓe. Inda gwamnatin tarayya na musu haka, za su ji daɗi? Ko gwamnatin tarayya ta riƙe kuɗin su ta ce su ma ta riƙe, ta fi su ƙarfi? To duk in an samu irin wannan, a tabbata cewa in Supreme Court ta yanke hukunci ta ce lailai waɗannan abubuwan haramun ne, kuma babu wanda ya isa ya riƙe a kuɗin wani, tunda gwamnatin tarayya ba ta riƙe naka ba, to a kama wa'innan gwamnonin. Ai a nan suke cutar da mutane. Gwamna ya naɗa kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu, a dinga gutsura wa ciyaman kuɗin da aka in baka da biyayya wa gwamnati ko da gwamna, ba a ma baka ciyaman ɗin. Ka ga mutum da ya kamata ya tsaya zaɓe ya je yana roƙon a yi masa magana da gwamna don a bashi kantoma. Menene haka? Babu, kuma haramun ne a tsarin mulki, babu shi. Kuma majalisun jihohi da suke goyon bayan gwamna a haka, su ma su sani fa suna cikin wannan takunkumi. Gwamna sai abin da ya yi da speaker, gwamna sai abin da ya yi da 'yan majalisu. Yau ina son dokan cire ka kai Abdul Fatai a kome, idan na je majalisa dokan takura maka a jihar Gombe, yanzu nan za su yi mini ba tare da la'akari da kai ma dan adam ba ne. Yau in na ce to ina son misali in ce ni ne gwamnan jihar Gombe, ina son a daina sa suna Abdul Fatai, wanda ma bayi da wanda yake da shi ma a haramta. To shikenan, Idan na je kawai na zauna da majalisa, sai su haramta wannan sunan kawai.
Subhana.
Ba dalili, ba komai, kawai sai kaga sun yi, ana yi, ana ce a an karatu na farko, na biyu, na uku, har an kai ga an sa hannu, ya zama doka. To idan su ma spikoki na 'yan majalisun jihohi su tabbata cewa fa abinda suke wa ƙananan hukumomi su ma ana musu, su zauna su can cewa su ma su zama independent. Amma yadda shugaban ƙasa ya kai ƙara a kotu ya kyauta sosai, kuma ya bari a tabbatar, tunda na san idan kotu ta ce ba wani gwamnan da za a sake bari masa mai riƙe kuɗin ƙananan hukumomi, dole a bar ƙananan hukumomi, kuma dole a yi zaɓe, kowane iri ne ma a yi zaɓe, a ce ciyaman ne. In ciyaman ya ga yana da kuɗinsa, zai iya ja da gwamna. In ka zo ka taɓa masa kuɗinsa, zai iya ja da kai, domin kuɗinsa ne daga gwamnatin tarayya zuwa gurin ajihunsa. Shi kuma abin da bai yi da shi ba, za a iya kama shi, kansiloli za su impeach nasa. Wannan shine doka mai kuma mai kyau.
To Honorable, me kake gani yake jawo wannan ake takurawa ƙananan hukumomi, ba a ba su haƙƙinsu?
Waton an samu matsala a 2019 lokacin, sorry, 1999, lokacin da dattijon mu, tsohon shugaban kasa Abdulsalam ya yi wannan tsarin mulki. An yi gaggawa, da ba a ɗauke zaɓen ƙananan hukumomi an ba wa gwamna ba, da an bari INEC wanda muke ce ba ta zaɓen mai kyau a barta ta yi, to da hana ana cikin abin nan. Matsalan da aka samu kenan shine ya shafi wa'annan gwamnoni. Gwamnan da ya fara yi, ina tsammani Bafarawa ne ya fara zubarwa, ya yi kantoma, ya yi zaɓensa, shine kowane gwamna ma yake tun 1999. Da ana bari cewa INEC ne za ta yi zaɓen, za ka iya samun gwamna misali yana APC, amma mafi yawan ciyamomin local government PDP ne ko APGA ko Labour Party. Za ka samu gwamna yana PDP, mafi yawan ciyamomin council din za ka samu APC ne ko APGA ko Labour Party. To idan ana yin, in ana bari yanzu gare ku mata, inda ana barin ƙananan hukumomin, yawancin shugabannin ƙananan hukumomin za ku zama ku ne, saboda kuna da tunani, kuna da kuma hangen nesa, kuma iyaye ne ku, za ku iya sanin cewa lailai ba za ku takura wa 'ya'yanku ba. Ko da yake a halin yanzu an gwada ku, mun ga yadda kuke tafka sata irin na fitan hankali, wanda namiji ma sai ya ji tsoro. Ma'aikata ne Buhari ya kirkiro, amma ya ci mata guda huɗu yanzu haka. Ma'aikatan jinkai. An ga wa'annan iyaye ne mata, ga abin da suka yi. Akwai wanda ta taba speaker na ƙasar nan, bata shekara ba dole aka cire ta. Ga wanda ta yi ministan mai, ga halin da take ciki. Ga shi dai barkata, in banda Ngozi Okonjo Iweala ba, ban ga matan da ta fita lami lafiya ba. Pauline Tallen na kwanan na ministan mata, ga tana fama da EFCC. Amma ku canza. Mu muna kira a dinga barin ku ku shiga zaɓe, ko da yake wasu malaman addini suna kalubalantar mu a irin wannan, amma mu muna kira cewa a bar ku ku shiga takara kuma ku ji tsoron Allah. Ba daidai bane, amma akwai malaman da in ka faɗa ma za su hau mambari su kafurta ka. To amma ba shine matsala ba. A matsayin ku na iyaye, ku yi haƙuri da wannan mummunan satan, ku dinga zama, amma dinga ba yau in aka ce an kama dan fashi mace, yar fashi mace, ya zama labari. Amma namiji, saboda kuna da tausayi. To amma yanzu tausayi ne muka neme shi muka rasa. An ba ku amana, kuna cin amana din. Zaka je yanzu kasuwa ne, zaka je ga mace, sai gara ka je gurin ɗan namiji ka sai kayan. A gurin mace sai ta lafta maka kuɗi. Ina tausayin nan nasu? Wannan tausayin naku shine muke so ku dawo da shi a matsayin ku na iyaye mata don ku taimaka wa ƙasar nan.
Baya ga wannan, na'am, to na
ina ji ga ina da wata tambaya a nan. Kana gani majar jam'iyyun adawa in suka haɗe kai na iya kawo ƙarshen APC a zaɓen shekara ta 2027?
Jam'iyyar ku kenan.
To hajiya, abun kamar abun dariya, wato maja ɗin nan ai mun yi shi aka hada APC ta zama. Wayanda suke APC nan kusan kashi 80 duk yan PDP ne, wanda dama aka yi maja aka kore su, suka lallaba suka dawo. Yawa, suna lallabawa su duka waɗannan taɗi ne, fati daban, mutumin daban. Yanzu na ji dattijo ma'aifinmu Atiku Abubakar yana ce za su yi irin waɗannan. To ai duka fatin na manyan nan duk ya shige su. To duk kuma majan ya yi su. To waɗannan abubuwa, ajiya ki bari, wannan ba fannin ki ba ne, amma to ake ana so masu sauraro su fahimta Shine majan ba wani abu ba ne. Ina dai mutanen da suke PDP da na APC da aka kora da na Labour da suka yi fushi Da NNPP su ne za su sake haɗuwa.
na NNPP.
The same mutanen da sun yi PDP. Yau in PDP, dan PDP ya zo yana ce APC ta kashe ƙasa, sai in ce to waye ya kashe ƙasar nan? Senate president ɗin nan dan PDP ne, sakataren gwamnati dan PDP ne. In ka cire Tinubu da Buhari, wane ne ba yan PDP ba ne? To su biyu suka kashe ƙasa? Ai yan PDP ne suka sake dawowa. Riga ne kawai, in na sa riga fara gobe dai na sa ja. Shi ne kawai, ba wani abu ba ne hajiya. Ba wani majan da za a zo a ce Allah sa su yi, kuma Allah sa da niyyar gyaran ƙasa ne. Akwai mutanen da inda za a ce ba fati, wato akwai wasu dokoki ne, hajiya, da aka sa a ƙasan nan ya takura wa mutane. Wato sai a ce sai kana da kaza, sai kana, wallahi akwai wanda ba su da karatun, amma in an ba su amana, abin da ake so a yin nan za su yi. Don a lokacin Shagari, a lokacin Shagari mun gani ba su da ilimin, amma sun yi abin a zo a yaba.
Suna riƙewa, suna kiyaye.
Har yanzu kuma ba a samu irinsu ba. Amma tun da aka zo aka yaye wasu daga Harvard University suka dawo su aka ce su za su riƙe ƙasa, sai suka kawo wasu dokoki na kange su daga su sai ayansu, don dan iya mai gauta da lami mai ƙuli-ƙuli ba za su samu yayi karatun da za su samu ba. Sai suka ce akalla sai kana da kaza, sai kana da kaza. Inda an bari a ce mutumin da zai shugabanci kwamitinsa, a kwamitinsa sun yadda da ingancinsa da amanansa, a bar shi ya yi ciyaman na local government ko ya yi dan majalisar jiha ko ya yi gwamna. Amma abin da za ka zo gwamnatin tarayya, wanda tun da za a haɗu ne gaba ɗaya, akalla a ce mutum yana da ɗan ilimi, saboda ya zo ya fahimci Bayarbe, Bayarbe ya fahimci Bahaushe, Inyamuri ya fahimci Orobo, Orobo ya fahimci Inyamuri. To dole ne a ce sai wannan, sai da ilimi. Amma mutumin da zai wakilci kwamitinsa, a bar shi da iya basiransa. Akwai masu amana, amma waɗannan dokokin da suka zo suka kange, suka hana mutane abin nan, shi yasa aka kasa samun masu amana. Aka je ana karatun ƙarya, mutum ya je ya sayi digiri ɗan kwatano, ya zo kuma ya zama shugaba a kanku. Haka aka suka lalata abin, hajiya.
Baya wannan, kalli Turkatokan da yake faruwa a jihar Kano tun ranar da wato gwamnatin jihar ta fitar da sanarwar da shi tsohon sarki Sunusi Lamido Sunusi, wanda zanga-zanga ya barke a jihar, wanda har zuwa yanzu duk da ma an ta kai ka kawo dai daga ƙarshe, har yanzu dai ana ganin cewa sarakuna biyu ne suke mulkin jihar ta Kano a fada kuma ɗaya.
To dai sai dai mu ce Allah ya kyauta.
To wato ina jajanta mutanen Kano, kuma ina kiran mutanen Kano, al'umman Kano su zauna lafiya. Da Sunusi da Aminu Ado Bayero yan uwan juna ne.
Duk abu ɗaya ne.
Yaya ne da ƙani, ban san waye girmi wani a tsakaninsu ba. Duk yan uwa ne, kuma wannan abu duka na gida ɗaya ne. Kada su yadda a zuga su su ƙone dukiyansu. Dukiyan nan da za su ƙone ba na Sunusi a ciki, ba na Aminu a ciki, duka nasu ne, na yan uwansu ne. Su yi haƙuri su zauna lafiya, su yi haƙuri su zauna lafiya. Babu abin da ya fi zaman lafiya. Ita sarauta, wato iyayenmu ne sarakuna. Ita sarauta abu ne mai kyau, amma kada ka ɗauki doka a hannunka ko ka bi kana goyon bayan wannan ka lalata dukiyan wannan ko ka ci mutuncin wani. Na ɗaya kenan. Wato na biyu, duk wannan laifin na mai girma gwamna ne.
Abba Kabir Yusuf.
Abba Kabir Yusuf.
To.
Duk wannan laifi na mai girma gwamna ne. Wato yana, ban san suwa suke ba shi shawara ba. Yana yin garaje. Barin in dai da lokaci barin ɗauko wani abu tarihi baya kaɗan. Wato da ya hau bai yi kwana 7 ba, ya je ba shawara ya rushe dukiyar mutane. Mu a nan kai hira da ni, na faɗi cewa kuskure ne, na faɗi cewa an taka doka, na faɗi cewa ba a bi daidai ba. Babu magoya bayansa ba kiran da ba su yi sun yi zagi ba. Daga baya abin da muka faɗan shine kotu ta zo ta yi. An ɗauki kuɗin jihar Kano ana biya wannan barnan da ya yi, don barna ne. Na biyu, ana bikin neman bikin cika shekara a kwana 100 da gwamnoni a kan mulki. Shi abin da ya yi wa mutanen Kano kawai, ya cire shugaban hukumar wannan da Daurawa ke shugabanta.
Hisba.
Hisba. Ya nada Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Shine bikin cika shekara ɗarinsa, a kwana ɗarinsa, da kuma aurar da zaurawa. Na uku, shugaban hukumar cin hanci da rashawa na jihar Kano, Yawwa, an kore shi da laifi, bai yafe masa laifin ba, sai ya dawo da shi.
Muhimma Gajiri Gado.
Ya sake bashi gurin bayan ana zarginsa kuma a wata kotu da kan cin hanci da rashawa, ya dawo da shi. To ni tunanina, a tunanina ne wannan, abinda duk Ganduje ya yi shi bai yadda da su ba, yana rushewa.
Rushe su.
To bari mu zo kan wannan ita sarauta din. A sanar wanda ya fita daga bakinsa da na ji, tun da Hausa ya faɗa, kuma ina jin Hausa duk da ni ba Bahaushe ba ne, na ji yana cewa sun mai da Sunusi Lamido Sunusi akan kujeransa, amma ban ji ya furta ya ce na kori tsohon sarki ba. Ba ka haɗa sarakuna biyu a fada ɗaya sai ka sanar da ka kori Aminu Ado Bayero bisa doka kaza, bisa laifi kaza, bisa kaza, kafin ya tabbata ka kore shi. Duk da ni ba lauya ba ne, duk da ni ba lauya ba ne, na ji da bakinsa wannan, na ji da bakinsa cewa ya dawo da Aminu Ado, sorry, Sunusi Lamido a matsayin sarkin Kano. Haka ya faɗa, amma bai ce na kori Alhaji Aminu Ado Bayero.
Na amma honorable ya ba kaman ya a cikin sanarwar ya ƙara ya ba wa su hakiman da duk wannan abin ya shafa awa 48 su fice daga
Ina zuwa kan gurin. Yawa, bai sanar da cewa ya kori Aminu Ado Bayero ba. Na biyu kuma, dokan da ya yi amfani da ita wanda majalisa ta yi, kofin dokan da na karanta jiya, ban karanta shi gaba ɗaya ba, na kirkiro masana'antu shine ya rushe su. Majalisa ta yi karatun farko, ta yi na biyu, ta yi na uku, da gaggawa ta kai masa, ya rushe sarakunan, ya mai da su hakimai kamar yadda da suke. To shi tsohon gwamna, abin da ya yi wancan lokacin da ya kirkiro wa'incan sarautun, bai cire Sunusi ba. Ya kirkiro sarautu da ya nannaɗa shi Aminu Ado Bayero, ya kai shi Bichi, sarkin Bichi, ya nannaɗa sarakuna gaba ɗaya, ya kuma ce dokan ya ba wa shi Sarki Sunusi fawon shine sarkin sarakuna na jihar Kano. Ya haka ya faɗa, ya kuma ce ga dokoki. Aka ci gaba da Sarki Sunusi yana nan a matsayin sarkinsa na Kano.
Amma an rarraba
Amma an rarraba masarauta. Ya tafiya, sanda ya zo ya ce ga laifin da Sarki Sunusi yake yi, yana fita ba izini. Ya farfaɗi laifukan da ba zan iya tunawa ba. Ya farfaɗi laifuka kafin baya zuwa.
In aka kira shi taro baya
Yawa, ya faɗi laifukansa. Daga nan sai ya ce an cire shi, an dakatar da shi, aka tura shi a waine ko ina ne a can jihar Nasarawa. Daga nan take ya kira masu naɗin sarauta, suka naɗa sarkin Bichi, wato sarkin Kano na yanzu Aminu Ado Bayero, zuwa sarki. To kaga ko ba komai, in ka lura da abin, shi tsohon gwamna ya bi dokokin hannu da. To wannan kuma yadda muka samu labari, wani ya tafi kotu ya hana aiwatarwa, ya aiwatar, amma na ji Attorney General na jihar Kano ya ce shi bai karɓi kofin dokan ba.
Har ita ma gwamnatin jihar.
To gwamna kuma ya ce, kaga in gwamnatin jiha ta ce haka, gwamna kuma ya ce ai alkalin ma ya sa gwamnoni, taron gwamnoni za su yi abin nan a kai, saboda shi alkalin yana waje.
Yake ba
Yake ba da wuri. Kuma gwamnan ya manta cewa ai a Zoom ne aka yi wanke hukuncinsa na tribunal. Ba lele alkalai suna zaune ba, lauyoyin suna can ba a kotu, aka yanke a Zoom. Haka shi ma wannan ya yanke hukunci a Zoom. Waɗannan ni ba lauya ba ne, amma lauyoyi ne. Amma in ya zo ya ce bai sani ba, yayi ya sani? Ya ce alkalin ma ya yanke hukunci yana waje. Maimakon ya yi karansa a wajen hukumar ladabtar da alkalai, sai ya ce zai yi karansa a wajen gwamnoni. Wato abin da nake A gane, shi Abba Kabir yana da gaggawa abinsa.
So a gane.
Jiha kamar Kano tana bukatan idan 'yan majalisa suka kawo wannan dokan, tunda ya kafa hukuma na dattawa wanda tsoffin gwamnonin nan duka suna ciki, ka kira su, ka kira irin su Aminu Ɗantata, mutum mai shekara 100, ka kira dattawa suna nan, ba zan iya sanin su ba, suna nan da yawa a jihar Kano. Ka kira su ka ce ga wani abun da kake so ka yi, in na yi meye mafita? Za a samu zaman lafiya ko rashin zaman lafiya? Idan suka baka, kada ka yi gaggawa, sai ka duba, ya kamata ka nemi lauyoyinka ka duba ya kamata a awatar ko a akan jingina abu. Shi ma abin da ya sa ya zama gwamna, ya tuna cewa zaman lafiyan Kano aka duba, alkalai suka yi duba, dattawa ne, zaman lafiyan Kano aka duba, aka tabbatar da shi a matsayin gwamna don a zauna lafiya. To in ka ga cire sarki ko yin wani abu zai iya kawo rashin zaman lafiyan, Zaman lafiyan ya fi maka ka zauna a gwamna. Sai ka bari a zauna, ka bari shi Aminu Ado Bayero ko da laifi ya maka, tunda baka faɗi laifin ba har yanzu, baka faɗi laifin ba kuma baka faɗi cire shi ba har yanzu. Duka wannan harsashe ne mutane suke yi. Ya naɗa Sunusi a matsayin sarkin Kano, bai sanar ya mace wannan 'yan sanda su kama shi. Na haji haka ake faɗa.
Eh, saboda ya dawo masarautar bayan sanar da tsige shi.
To ba bai sanar da tsige shi ba, ya sanar da naɗa Sunusi.
Na'am.
Yawwa, in akwai inda ya sanar da tsige shi, wani ya kawo ya ce ga sanarwar da ta fito cewa na tsige Aminu Ado Bayero bisa ga ai sai ka faɗi laifi.
Na'am.
Dole ne sai ka kawo laifin da shi Aminu Ado Bayero ya yi.
Shi ya yi amfani da wancan gyare-gyare da ita majalisar jihar.
Gyare-gyaren da majalisar ta yi na rushe wa'incan sabbin sarakuna ne. Kuma ba lokacin da aka yi su ba a taɓa Sunusi ba, a cire Sunusi kafin aka bai da shi ba.
Na'am.
An yi Sunusi yana nan, ka dawo da Sunusi a matsayin sarki, to yaya matsayin Aminu Ado Bayero? Sai ka bayyana wa jama'a, ko kuma sai ka bi matakin kotu.
Ƙwarai da gaske.
Kai fa ba kotu ba ne. Lokacin da ya yi rusau ɗin nan, ba zagin da mutanensa ba su yi ba. Lokacin da alkalai suke zama, akwai daga cikin wani kwamishinansa ko mai ba shi har ya yi barazanar rayuwansu. Irin waɗannan abubuwan ya daina. Ina roƙon mai girma gwamna.
A honorable, abin da mutane kullum suke ta magana dangane da dambaruwar wato wannan cikin rikicin sarauta na jihar ta Kano, ana ganin cewar an siyasantar da wannan al'amari. Shin kai ma kana da wannan ra'ayi na cewar siyasa ya shiga ciki?
Ai watan don ka katse ni ne, domin masarauta irin ta Kano wanda tare take da masarauta irin ta Ingila, yau an zo an wulaƙanta ta, an mai da sarkin Kano kaman kwamishina.
Mm.
Kai, kwamishina ma ya fi shi, tun daga kwamishinan shari'a yana faɗin abubuwa wanda da mu da muka tashi, mun tashi dai mun samu Ado Bayero ne. Baka isa kai irin waɗannan abubuwa ba. Amma yau an wayi gari an siyasantar da sarauta irin ta Kano. Yanzu halin da mutane suke ciki, gwamnoni na nuna suna bikin cika shekara ɗaya, suna nuna aiki. Kai a Kano ana nuna tashin hankali. Kai a Kano ana, wato mutanen Kano su yi a hankali.
To honorable.
Bari in sauka. Mutanen Kano su yi a hankali.
Mm.
A Kano ne aka samu mutum ya je ƙone mutane a masallaci.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
A cikin sati biyun nan.
Haka.
A Kano ne wata yarinya ta karya dokan kotu, ta ci gaba da fitsaranta, ta ce
Ƙwarai da gaske.
Mm.
kuma za ta ci gaba. A Kano ne.
Mm.
Mm.
A Kano ne kuma aka zo aka cire sarki, aka rushe masarautu a Kano ne. Suna fa tsokanan Ubangiji.
Mm.
Subhanallah.
Su daina wannan abu, Allah baya so.
Mm.
Allah baya son tozartawa, sai jawo fushin Ubangiji.
Ya zai jawo fushin Ubangiji.
Su daina.
Mm.
Yaya mutane na sallah wani ya je wai an bata masa rai ya ƙone mutane a jihar Kano?
Subhanallah. Subhanallah.
Yaya yarinyan da ta gagari Daurawa, ta gagari Abba Isu, ko da tana yaban shi, ko jiyan nan da ina jin abin nan ɗinta yaban shi take yi, ita ta ce shine ubanta, shine uwarta.
Mm. Mm.
Ta gagari shi sarkin Kano Aminu, ta gagari sarkin Kano na yanzu Sunusi, ta gagari kowa a Kano. Ita kadai, ita kadai yarinya, ita kadai yar shekara 20 da wani abu, wanda
Mm.
To kana ganin
duk bai kai a ce wai har ta gagare su ba, a barta tana wannan shegantaka, mutum ya ƙone mutane a masallaci a Kano. Ana cikin wannan kwasam ka sake kawo musu irin wannan. Ni ban ji daɗi ba, amma tun da haka ne ina gani mutanen Kano su yi haƙuri.
Mm.
Wannan abu, abin da ya shafi Kano ya shafe mu ne dukanmu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yawa, ina ɗan Bauchi da sauransu, ya shafe
Mm.
Kuskure ne wani.
na aurar da ya a Kano. To
Mm.
Masha Allah.
na ni mutanen Kano surakane na ne, na aurar da ya a Kano,
Ai ranka ya daɗe, ba ma wannan ba, abin da shafi Kano kawai ya shafe ka.
ya shafe ni. To dole ne mu yi magana a kai.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Bayan da kamar yadda abokin aikina ya ce an siyasantar da lamarin masarautun Kano. To kuma sai kuma jama'an gari suna gani kamar kowane gwamna idan ya zo da sarkin da zai yi tafiya da shi.
Eh, to ai kamar yadda na faɗa kenan, nace ya zama kamar kwamishina.
Kamar yadda abin ya zama kenan yanzu.
Mm.
Eh, kamar ya zama kujeran kwamishina.
Mm.
Yanzu ko ni ne na zama gwamnan Kano, tunda zan iya neman gwamnan Kano.
Mm.
Yawwa, in na zama gwamnan Kano, ni ma sai in dubi wani, sai in kawo Abdul Fattah in ce kai ne sarkin Kano.
Mm.
Lallai dai kan gyara
Ah,
Tunda
kintsi.
to Abdul Fattah na ina taya ka murna tun kafin
an siyasantar da ita, amma
Eh, gyara kintsi.
lokacin.
abunda muke so mutane su gane, wannan abu ba abun dariya ba ne.
Mm.
Gaskiya ne.
Mm.
Wannan abu abun da za mu yi roki Allah ya sawwaka.
Gaskiya ne.
Lokacin da ake zuwa aikin haji, a
Mm.
Mm.
lokacin ake wannan. Ni abin da yasa na ce na ga laifin gwamna gaba ɗaya, don shine uba.
Mm.
Uba kuma baya annabi ma ya hana fushi da kai hukunci cikin fushi.
Fushi da 'ya'yansa.
Ba a hukunci cikin fushi, ba a kuma rama gayya. Idan Ganduje bai kyauta ba, duk abubuwan da ya yi bai yi ba, bai yi kyau ba, to kai tun da kai mutanen Kano sun ɗauka kai mai kyau ne, to ka zo ka nuna musu kyau, ka watsar da waɗancan, ka ci gaba da abinka kawai. Abin da suke buƙata ilimi, ruwan sha, tsaro.
Amma wasu mutane suna gani kamar ya cire Sanusi Lamido Sanusi ne ba bisa ka'ida ba, wato tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi yasa sabon gwamna ya mai da shi.
To idan ya cire shi ba bisa ka'ida ba, Sunusi na da iko ya je kotu. In dai an cire ka ba bisa ka'ida ba, a lokacin Sunusi sai ya ruga ya je kotu. Wataƙila kotu da ta mai da shi. Yanzu su wa'annan aikin ga sun tafi kotu. Babu abin da muke kira shine, ba na goyon bayan kowane ɓangare, abin da muke kira shine a bi doka, a bi doka. Nan Abdul Fatah ya yi hira da ni akan wani gwamna da ya ce dole sai an sa an cire babban riga ne ko daga cikin jihan akwai na kusa da shi sosai, ya kira ni a waya ya ce wannan shawarar da na bayar, mai girma gwamna ya ji ta sosai.
Masha Allah.
Ya ce ya ji ta sosai, na kusa da gwamnan sosai ya kira ni ya ce mini wannan shawara da na bayar, gwamna ya ji ta sosai. To ni ban ba ni yadda in tozarta kowane shugaba. Shugaba mutumin kirki ne, shugaba mutum ne wanda zaka ji tausayinsa, tunda Allah zai tambaye shi yau duk abin da ake yi a Kano. Allah zai tambaye su, zai tambaye Abba Gida Gida, ba zai tambayi kowa ba sai Abba.
Amma honorable, daga ƙarshe akan wannan matsala ta jihar Kano din, mu kalli ƙungiyoyi da kuma ƙungiyoyin lauyoyi na jihar Kano da wasu ƙungiyoyi da suke ta kira ga shi Aminu Ado da cewa ya fice daga jihar Kano din kawai domin a samu zaman lafiya. Shi menene ra'ayin kaka?
Ni ma ina da wannan ra'ayi, ya fice ya samu wani guri, Saboda ya dubi mutuncin ma'aifinsa, ya dubi girman ma'aifinsa.
Tunda abin ya dawo haka.
Kowa a nan arewa mu mun ɗauki Ado Bayero, Allah ya ji kanshi da rahama, ma'aifinmu ne. Ya dubi girmansa, ya zauna da su Sardauna, ya zauna da su Abubakar Tafawa Balewa, ya san ko menene. Ya dubi girmansa, ya tausaya wa mutane. In ma an bata masa rai, ya yi haƙuri. In ma an bata masa, wallahi bari in baku wani abun mamaki da ba ku sani ba, dukkan su nan ba wanda zai sake shekara 30 in ba Allah ya kara musu kwana ba. Dukkan su nan in sun yi 30 nan gaba ma ba za su yi amfani ba.
Tunda ba Ba wanda bai ba 60 baya ba.
To menene na wannan fada? Dukkan su sun ba wa 60 baya, wanne ne yake harsashen zai kai 100 a cikin su?
Babu. Babu.
To menene na haka? A menene na haka? Dukkan su nan sun wuce wa'annan shekarun. Don Allah su yi ƙoƙari, idan wani ya sha giya sai wani ya sha kunu. Kada a ce duka. Ai shi yasa nake ce a lokacin Ganduje yadda ya yi, na faɗa a nan, ka ce muna jam'iyya na ɗaya, nace bai kyauta ba. Akwai abubuwan da zaka dinga yin haƙuri.
Kwarai da gaske.
Dukka zaka yi, dole in an taka ka zaka, duk in ana tafiya sai ka tuntube. To in kai tuntube ba ka faɗa, a yi haƙuri. Su Sunusi da shi Aminu Ado Bayero dukkansu Abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne.
Kuma in suka shekara 30 nan gaba ma ba za su ganu ba.
Gaskiya ne.
Ba za su ganu ba. To menene na kawo tashin hankali? Kuma magoya baya, don Allah, waɗanda suke kusa da gwamna, ni ba ni kusa da gwamna, inda ina kusa da gwamna wallahi zan masa magana. Waɗanda suke kusa da gwamna su gaya masa cewa fa mulkin nan shekara 4 ne ko 8, inda nisan kwana, don bai san gobe ba.
Ƙarƙare.
Ni ma kamar yadda nake ban san gobe ba, shi ma fa bai san gobe ba. Don Allah ya daina gaggawa. Duk abu matakin da ya ɗauka ya daina gaggawa, ya dinga duba Kano, ya dinga duba al'umma, ya dinga duba. Yanzu in ya jefa waɗannan a arewa ya sa cikin rigima. Ya dinga gaggawan da ya yi ne, da ya bi a hankali watakila da wasu dattawa za su ce bari ko kuma yi. Amma ya daina gaggawa. Ni ban ga a'a wane ne mai laifi, a'a, gaggawansa ne. Ya daina gaggawa, ya dinga bi a hankali, saboda zaman lafiyan nan fa wallahi mutanen Kano su zauna lafiya ya fi Abba ya zauna gwamna.
Gaskiya ne.
Zaman lafiyan ya fi Abba.
Gaskiya ne.
To menene zai so ina ganin mutanen Kano Allah ya jarabce su ne irin yadda Allah ya jarabce 'yan arewa da Buhari. Son da ya yi yawa, mu ne muka yi Buhari, mu ne muka more shi. Mutane ba su san ni ba a duniya sai lokacin Janar Muhammadu Buhari. Yawa, to amma Allah ya jarabci 'yan arewa, ya shiga ana murna, ya fita ana murna. To kada mutanen Kano na musu tsoro su zo Abba ya shiga suna murna, sun sha ruwan kwata sun mutu, ya zo yana fita suna murna.
Abba ya gyara wannan kafin wannan lokacin zai zo ya kare masa.
To yana ga daidai wannan lokaci za mu je ga masu kallo. A Hawa, gare ki.
To, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku masu kallon mu dama ku shiga cikin shirin saboda kuma ku tofa albarkacin bakin su. A yanzu kan za mu ce a dakace mu, muna nan dawowa.
Na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan ga lambar wayar na aka akwata talabijin ɗinku, dama gare ku domin shiga cikin shirin ku bayyana naku albarka, ku tofa naku ra'ayoyin dangane da abin da muke tattaunawa. A Honorable, barkanmu da dawa.
Barka da yaro.
Hawa, barkanmu da dawowa.
To, barka da
To alhamdulillah, masu kallo, ga lambar wayan nan, ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To, barka da wannan lokaci, kwana da yawa.
Lafiya Allah wallahi Abdul Fatah, kai da aboki a cikin ku, barkan ku da wannan lokaci.
To, barkan ka dai.
To Barka dai.
Sai APC da nake gab da mai wankan tsarki ya dawo PDP. Saboda irin
Ok, shi honorable ne.
Na?
Ana kan tattaunawa kenan.
A ai sauran irin su ma in dawo da shi sai da Abdul Fatah.
Na'am.
Ga abun da ta kunya.
A'a.
Aka gama azumi, aka gama sallah ba siga ba gero ba komi, aka gama sallah ba nama ba komi. Haka ita suka marwata.
Wayanka ne watakila babu network a inda kake.
Sai na duba alert in ce bari ji Musa biya gitar, sai na duba alert sai ga alert kawai sai ga MTN ne suka turo mun, sai in yi baki in goge. Sai na duba alert kawai sai ga MTN ne suka turo, sai ga jin to aka ce mulkin nasu.
To lalle dai kam.
To aka kai tsaye, suna na Awwal Abu Tafana na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To, barka da shigowa.
Daga wata gurguje da mutane da wasu maganganu masu muhimmanci, amma kun ne na kalle shi a matsayin kamar ya sa ra'ayi na siyasa. Birnin a gurguje barka kuma wasu maganganu da ya masu muhimmanci. Ya ce Abba yana da gaggawa akan wa'insu abubuwa. Ya yi magana hukumar Hizba. Malam Aminu Daurawa shi Ganduje zo ya sama suna tare da Kwankwaso yana ciki. Malam Aminu Daurawa yana riƙe da hukumar Hizba. Ganduje zo tumbuke shi ba tare da laifin komi ba saboda adawar siyasa.
Sauka yayi.
Yawa ɗaya kenan. Na biyu shi kuma Muhyi Magaji Rimin Gado yana shugaban EFCC, kowa ya san abin da ya faru. Muhyi ya ɓaci gwargwadon iyawan shi, ba a ce ba da kurakure ba. Wani bincike ya koma gidan Ganduje, daga nan aka fara takon sata, suka cire shi ba kan ka'ida ba. Ina son sanar da Musa Gitar, kotu ne ta ce a dawo da Muhyi Magaji Rimin Gado. Kotu ta ce a jasa shi, an soke shi ba kan ka'ida ba. Abba Kabiru shi ya cika ka'idar kotu. Bi kenan. Na uku shi kuma ina son ya ce Abba na da gaggawa har wurin naɗa sarki. Da Allah Musa Gitar ya koma baya ya ga majalisar dokokin jihar Kano lokacin da kirkirar masarautun nan a yaushe ne Ganduje ya sa hannu aka yi shi a gurguje, ya amfani shi ma yan majalisu ya a gurguje, ya sa hannu a gurguje don a ci mutuncin Sunusi. Kuma ina rantsewa da Allah, Ganduje bai yi abin nan domin Allah ba, ya yi abin nan ne don adawan da ke tsakanin da Kwankwaso, don a ci mutuncin Sunusi aka yi girma masarautun nan. Daga baya ga abin nan bai mashi daidai ba, aka ce masarautun nan duk da su ɗaya za su yi kartoyin da tana juyawa. Daga baya ga abin da bai mashi ba, yadda kawai sai ya cire Sunusi, ya cire Sunusi ne ya kai shi wani ƙauye don a tona Sunusi a wulaƙanta shi, kamar yadda Alfata kai wani magana a Afirka gari ya waye. Allah ya taimake shi da taimakon Allah, Malam Nasiru El-Rufa'i yana da shi wani kartu su Rabi'u Sunusi. Abdulfatah, shi yasa duk lokacin da za ka yi abu ka ji tsoron Allah, ka yi shi domin Allah. Duk abin da ba don Allah ake so sai ne yana da mummunan iyaka, shi ne yau iyakan ya zo. Ko Abdulfatah, a gurguje, Aminu Ado Bayero ya manta cewa darajar gidan sarautar Kano shi ne darajar su. Yan gidan sarautar Garo duk zuri'a ɗaya ne, kamar yadda Musa ta yi magana. Su ba irin mu ne Zaria a ce Katsinawa, Bare Bari, Mallawa ba, duk zuri'a ɗaya, zuri'a Ibrahim Dabo ne. Duk uwa ɗaya ba ɗaya ne. Yau Salma Aminu ita ne uwar gidan su Musa Lamido Sunusi. Ka ga ba a wani magana, amma suka sa kwaɗayin son mulki, suka ba su gane cewa in an ci mutuncin Sunusi an ci mutuncin su ba ne, an ci mutuncin gidan ba ne. Suka sa zama son mulki, yau da abin da gari ya waya. Kuma ina kira ga gwamnan jihar Kano, abin da ya yi shi akan daidai kuma ya yi laifi, dan da ya sani shi ma ya bari a yi mayan da aka musu Sunusi. Addini sai yana jihar Kano ya tumbuke shi ya kuma sa a ije shi sai Ai shi sa aka ce gambin giwa ko da ne ka zo an fika yawa yana daga cikin abin da ya sa jihar Kano ke faruwa. Kuma ya sani cewa yanzu wanda ya kona mutane a masallaci, ai ba mutane jihar Kano suka aike shi ba. Duk yadda ka kai sai ka samu ɗan gurɓatacce, ai ba mutanen jihar Kano suka sa shi ba. Wanda kunya abin take yi, ba mutanen jihar Kano suka sa ta ba. Abubuwa da yake faruwa a jihar Kano munana ba mutanen jihar Kano suke sa mai ba. Kano duk wanda ya sani garin Allah ne, garin manzon Allah ne, gari ne wanda ake ƙoƙari ake kamanta adalci.
Sallallahu alaihi
Da fatan cewa wannan ƙasa namu, Allah ka ba mu zama lafiya da karuwar arziki, Allah ka ɗauke mana damuwa. Abin da ke faruwa a jihar Kano, Allah ka kautar da abin da ke faruwa.
Amin ya Allah, amin, amin.
Ka tabbatar da gaskiya akan gaskiya ne. Allah masa fada daga birnin Zaria na
Muna godiya. To muna godiya. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ta maka Abdul Fatah, kana magana da Suleiman Adebayo mazanin gari.
To ina gudumawar ka cikin shirin?
To gudun wata farko, ina babban bako fatan alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi akan yadda ya mana sharhi.
Amin, yana amsa.
Sannan abu na biyu, zan duba wannan wato yadda ya bayani akan yadda aka gudanar da wannan turka-turka da ake a masarautar jihar Kano. Awal Abaraga ya yi magana cewa har da rantsuwa yana cewa a Ganduje ya yi abu nan ne ba tsakani ne da Allah ba. To tsakani da Allah, kamar yadda Awal Afa faɗa ya yi rantsuwa, wato wannan al'amari da aka yi na masarautu, ko da Ganduje ba tsakani ne da Allah yi wannan abu ba, to wannan al'umma da wa'annan masarautu da an kai su, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa suna ganin alfanun su. Ni na tabbatar da suna ganin alfanun su. To kuma abun da Abba ya yi, wato musamman na shi wannan rufe ido da ya yi na rashin ganin alfanun abu, kuma bai tuna na cewa lalle talakawan da suke kusa da wa'annan sarakuna da aka yi ba suna ganin alfanun su. In dai har shugabanci an ce ana yi ne domin talaka ne, to nan wurin ba a diba wato buƙatar talaka ba. Dan na tabbatar da duk talakan da an wa'annan ƙananan hukumomi wa'anda adda wa'annan sarakunan ba za su ji daɗin wannan tozarci da aka yi ma wato sarakunan da suke wakilcin su ba. Don haka Abba ya rufe ido ne, ya rufe idonsa, ya rasa ganin alfanun yin wa'annan abu domin cewa Ganduje ya tsare Sanusi akan siyasa ko kuma akan dalilai da kuma Ganduje ya bayar a shari'ance cewa doka ta faɗi cewa lalle ga abubuwan da Sanusi yi wanda su suka sa su suka tsare shi. To Abba da a ce ya tsaya shi ma ya kirkiri cewa ya jira wa'annan sarakuna sun yi masa laifi kafin ya yi masa irin wannan tozarci, bai yi amfani da siyasa ba ya yi wannan al'amari wanda saka shi aka yi wannan ba dubara sa ɗaya bace. Muna zargin akwai waɗanda suke irin wannan kulliya kulliya, wato wurin ganin cewa an cire wa'annan sarakuna domin a faranta su, domin a tabbatar da siyasar su da suke so a tabbatar da ita. To idan aka ce an mai da masarautu irin wannan, in ka akwai wata hira da Hassan ya tawaye wato da Musa, akwai wannan Musa Ilyasu Kwankwaso, yana cewa 2027 ga akwatin gwamna, ga akwatin wato sarki, haka za a yi zaɓe. To ka diba wannan al'amari da ake yi a wannan masarautu masu daraja, wanda 'yan siyasa suna rufe idon su suna yi ma masarautun nan abun da suka ga dama. To wannan ba zai haifar da ɗan mai ido ba a yankin arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano. Ya kamata a ce lalle gwamnatin Abba ta dubi alfanu inda ya ikirarin da take yi shugabanci domin talaka take yi ne. Sai wannan al'amari na ƙananan hukumomi
Muna godiya Suleiman Adebayo, lokaci ya riga ya ƙure.
To ba damuwa, to Allah tabbatar da alkhairi, muna goyon bayan
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam, Usman Abdu daga Kano, barka da shigowa, ina gudumawarka?
Usman Abdu na kira da kana duba ta da kai da wannan bako, barkan ku da safiya.
To barkan ka dai.
To da farko dai na ji an ɗan tattauna abubuwa da dama, amma kamar yadda babban bako yi magana na cewar abin a ci a sannu. To magana ta gaskiya, dama wata wannan harka ta turka turka annan da an bi ta a sannu da ba a zo halin da ake ciki ba.
Kwarai da gaske.
To shi gwamna da Aminu Ado da Sanusi Lamido duk jama'a ta ne, duk mutane ina kuma son kowa.
Kwarai da gaske.
Shi rago idan za a yanka shi ana shafa shi. Da aka zo da hukuncin nan an bi shi a sannu a sannu a sannu a sannu, duk da ba ta da yanka zama ba. To amma yanzu ne ya alkhairi ne daɗin jihar Kano, gwamna ije gidan Ado Bayero, gidan sarki kwana uku, bayan haƙƙin miliyoyin jama'a ina jiran su a gidan gwamnati. To ka ga ba wata riba aka samu a cikin abin ba, kuma na an yi haƙuri da abin a cikin ruwan sanyi, Aminin nan Ado Bayero da a ruwan sanyi sai ya sauka. To amma a turka da ake yi ba su dace ba, magana ta gaskiya. Kuma yau da yake sake gudu ba da tabbas, ko ina mai tabbatar maka babu wata rigima da za a jihar Kano bi izinin Allah.
Allah ya sa.
Talakawa sun canza yadda suke ciki, wallahi tallahi ba zai ba su damar da za su sake wani zanga-zanga ba ta kowane ɓangare, saboda ana fama da kunci kala-kala a jihar Kano.
Talakawa suna cikin kuncin rayuwa fiye da kake tunani. Saboda haka mutane su daina tunanin cewa za a yi zanga-zanga, talaka ba zai fito zanga-zanga ba. Ina mai tabbatar maka da wannan, talaka ba zai fito zanga-zanga ba, saboda shi abin da zai ci shi ne matsalarsa, ba wani ne a gabansa ba. To daga ƙarshen ƙarshe dai za mu ga cewa an yi tambaye, daga ƙarshen ƙarshen dai an zo an yi maslaha an zauna. Amma shi kuma jama'a na ne rushe rushe da cewa za a canza kaza, za a canza kaza, za a canza kaza, ba na su ba ne. Ai ya wuce wannan wajen shi. Ai Allah ya masa alfarma da bai taɓa tsammanin Allah zai masa ba a ta wannan cikin hau. Saboda haka shi kowa nasa ne. Ni ina kira
Usman Abdu, kana cewa maslaha, wani maslaha ne? Menene matsayar yanzu abin da yake faruwa a jihar Kano?
Yanzu abin da ke faruwa bisa ta ana nan dai kowa a tsaye. Wannan har yanzu ina gidan Sanusi a fada mai martaba sarkin Kano. Shi kuma Aminu Ado ina gidan Nasarawa na kai shi na ina da nan. Saboda haka ana tsaye ko kai har yanzu babu wata matsala da aka samu a yanzu. Domin shi gidan Aminu Ado sojoji, 'yan sanda da 'yan civil defense sun zaga gida. Akwai hanyar waɗanda suka zagaye, akwai Commissioner Road ba a binta, akwai yanzu hanyar da take haɗa kan gidan ɗana suka ake kan ɗanta, ita ba a binta saboda tsaro da aka bara gida. To kaga wani abu ne wanda ya jawo jihar Kano tsaiko a cikin lamuranta. Wallahi ta bi ta Allah ya ma idan ka ɗauki matsalar ruwa a jihar Kano ita kaɗai ta tada hankalin al'umma a jihar Kano, wadda shi gwamna wannan ita ce damuwarsa, ba sarauta ba. Sarautar nan da Aminu Ado da Sanusi wallahi ta tsaya a jihar Kano sai duk ba wani ba wani shi a wajen.
To wannan haka yake, Suleiman Abdu, gashi ka kwararo bayanai, ga wasu suna bisa layi kuma lokacin ya
Fatan a tashi lafiya, kuma ina mai tabbatar muku da izinin Allah za mu da samu Kano. Kawai ɗan jaridu ne ake yaya ta kaza an kaza an kaza, amma a jihar Kano wallahi ina gaya maka yanzu wadda yake ɓangaren yan lemu bai san arewa ba, wadda ya ɗauki Kurna bai san arewa ba, wadda ya ɗauki Hotoro bai san arewa ba, wadda ya ɗauki Sabon Titi bai san arewa ba, duk da su mutane suna harkokin.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Suleiman Abdu. To muna godiya, wannan nima shaida ne akan abin da kake faɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A gurguje, kai ne mai kira na ƙarshe.
Haji Abdullah, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina ma bako barka da shigowa wannan gidan mai albarka.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
To kana tare da Gogo Gano sun sauƙi daga jihar Katsina. To wata kan ni dai abin da zan yi ina kan maganar kan jihar Kano da ake ta dambarwar sarki, ai ba sarki guda biyu ne ba, a yin sarki guda biyu a jiha, sarki guda ɗaya ne wanda gwamnati ba ta tabbatar da shi, shine gwamnati, shine sarki a jiha. To amma abin da shi ba ko ya manta, shi ba ko abin da ya manta, shi ya manta shi wancan gwamna da ya sauka cewar shi ne doka ta gaggawa har kotu ma ta dakatar da shi cewar kar ya cire Sunusi Lamido Sunusi, amma yan fadan suka ba suka yi fargaga suka kore shi, suka kai kai suka ajiye shi. Sun manta kayan shi an ce wanzami baya kan jarfa. Lalle ilalla Abba Kabir ya yi haƙuri a har juyewa ma da ya kawo shekara ɗaya bai cire tsohon sarki ba, bai cire wannan sarki wanda ke kai a kai da shi mala shi Aminu Ado. Saboda menene an cire Sunusi Lamido Sunusi ba kan wasu dalilai ba, kan dalilai ne kawai na cikin san zuciya na siyasa suka zo suka cire shi. To shi kuma wannan, shi kuma da aka cire ba ta ka'ida ba, shi kuma wannan gwamna din ya zo ce ya dawo da shi, ya dawo da shi da aka yi ya yi min daidai. Kuma a jiha ba a yin sarakunan aji. Kuma yin babban bako da yake cewa Abba Kabir da gaggawan cewar wai yana abu cikin gaggawa, to wani abu ne suka yi gaggawa? Su ne suka yi abu da gaggawa, suka ɓata masarauta ga baki ɗaya, suka kawo sarakuna suka zuba sa cikin abin nan, ba haɗin kai ga baki ɗaya. Dama an san sarki a Kano sarki ƙwaya ɗaya ne kallon sarki, sai dai Allah ya shi bayan wannan. Amma ta wani dalili ne wa'annan mutanen ba su cikin jihar Kano, sun zo sun cika jihar Kano da 'yan ta'adda, ana so a kama jihar Kano barazana. Yanzu jihar Kano jiya jiya nan an fara kone-kone, kuma ba kowa sai kawo ba, shi ya a shi sababa wannan abubuwan da shi Ganduje. Ya kamata a ce ma shari'a ta yi aiki a kansu, a kama su, a hukunta su, domin Abba Kabir ya yi wannan abin sosai sifili, abin kuma ya ci ba abin da ya faru, ba kashe ko ɗan kaza ba, ba tashi hankali. Sai kuma bayan ya tafi zuwa Abuja aka zo aka jira ya ji aka wanda aka kawo shi ba don wani abu domin tashin hankali jihar Kano.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Da wannan abun ba lalle lalle a mataki akan su. Ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da jihar Kaduna.
To wannan haka yake, masu kallo za mu ba ku haƙuri, ga lokaci ya cin mana kuma ga kiraye-kirayen ku suna ta shigowa.
Za mu ba bakonmu dama minti ɗaya dai domin yin mana wato tsokaci akan waɗannan kiraye-kira. Honorable, dama gare ka.
To, alhamdulillah, wato akwai mai kira na farko da ya yi maganan cewa Ganduje ya sauke Malam a Hisba, ba gaskiya ba ne. Malam Ibrahim shi ya sauka da kansa, shi ya ce ya faɗa ya ce ya sauka da kansa, ba cire shi aka yi ba. Na biyu kuma, watan shi yasa ba na son a sa siyasa a cikin harkan abu. Ni ban dubi wani ko Ganduje ko wani, ni ba dan Kano ba ne, amma na dubi maslaha cewa da Aminu Ado Bayero da Sunusi Lamido Sunusi mutum ɗaya ne, kada wani ya je ya kashe kansa ko ya yi wani abu a kansu. Amma gwamna yana gaggawa gaggawa shi da in Ganduje ya yi bai bi doka ba, tunda kai ka zo a wali, mutane sun zaɓe ka a cewa kai ne mafitansu, to sai ka bi a hansannu a hankali, saboda mutane, don zaman lafiyan ya fi komai. Wallahi zaman lafiyan Kano ya fi Aminu Ado, ya fi Sunusi, ya fi Abba Gida Gida. Duk zaman lafiyan ake buƙata, ba wai a ce wai in ya yi gaggawa shi lokacinsa Ganduje, to kai kada ka yi gaggawa, ka bi a hankali don a samu zaman lafiya, domin zaman lafiyan ne ya samu har mu muka zo nan.
Tabbas, ƙwarai da gaske. To Hawa, gare ki.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu da kuma maudu'an da muka tattauna, inda muka ba masu kallon mu dama su ma suka shiga cikin shirin suka faɗi ra'ayinsu. To Malam Abdul Fatah, ina ji dai lokaci yayi da za mu tattare namu ina mu.
To wannan haka yake, masu kallon mu, duka duka za mu tattara ina mu ina mu kamar yadda abokiyar aiki na ta shaida muku. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe, wanda a halin yanzu bai ji daɗin jikinsa ba, tare da fatan Allah ba shi lafiya, Allah ƙara masa lafiya da dukkanin waɗanda ba su da lafiya. Sunana Abdul Fatah Sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masanin tattalin arziki ne mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, tare da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.